Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji lauya Abba Hikima ya ja hankalin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf game da shari'o'in da ake tuhumar Ganduje da sace kuɗin talakawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Fitaccen lauya mazaunin Kano Abba Hikima ya yi kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya tabbatar da an ci gaba da shari'o'in cin hanci da rashawa da ake yi wa tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Abba Hikima ya buƙaci gwamnatin Kano da kada komawarsa jam'iyyar APC ta sa a birne zargin wawuran dukiyar Kano da ake yi wa Ganduje da wasu mutane na kusa da shi. Lauyan ya bayyana hakan ne a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook yayin da ake ci gaba da bayyana ra'ayoyi kan sauya shekar Abba Gida Gida daga NNPP zuwa APC. Abba Hikima mai fafutukar kare hakkin ɗan adam ya fargabar cewa za a iya rufe wasu shari'o'i da ke gaban kotu wadda suka shafi zargin rashin gaskiya da harkan kuɗi da kuma mallakar kaddarorin gwamnati ba bisa ka'ida ba. Idan za a iya tunawa, gwamna Abba ya fita daga NNPP a ranar Juma'a kuma ya koma APC a hukumance a ranar Litinin, inda ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ne domin amfani al'umman jihar. Da yake sokaci kan wannan batu, Abba Hikima ya ce sauye-sauyen siyasa a Kano na iya kaiwa ga birne zarge-zargen cin hanci da ake wa Ganduje. Ya kamata ya yi a ce da Ganduje ya zo jiya an kama shi an mika shi wa kotu saboda ya ki halartar zaman da ake yi da shi, amma sai gashi a gidan gwamnati da jami'an tsaro, abu kamar wasan kwaikwayo. Ina kira ga talakawa ku buɗe idanunku ku ga abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasar, yadda shugabanni suke ɗaukin mu, mun san me ya kamata mu yi. Ƙasar nan bamu da inda ya wuce ta. Sannan su kuma shugabanni, musamman Abba Gida Gida, ni har yanzu bai min laifi ba, amma damuwa ta akwai wajibci har yanzu akan zarge-zargen da ake yi wa mutane da ake ganin cewa ba su kyauta ba, sun sace kuɗin al'umma. Wajibi ne har yanzu mutanen nan a bibiye su, a karɓi hakkokin al'umma. A ce makiyan Kano ne, ya kamata lallai a bibiye su, bai kamata a ce wannan abu ya wuce ba, in ji Abba Hikima. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.